Mace, iyaye, 'yan uwa da abokan arziki, in aka ambaci aure, kowace tana son auren ta ya zama aure ne wanda ya fi na kowa. Kowace mace tana son aurenta aure ne ya zama na kowa, ya fi na kowa. Amma wani irin aiki aka yi don tarban wannan auren ya zama ya fi na kowa? Masu wayo wanda suke da dabara, mutane suna ƙoƙarin tura mata yaran su je su koya wannan. Ana kwalantawa, ana koya wa yara kunya, ana koya wa yara sa sutura, ana koya wa yara tafiya, ana koya wa yara girmama na gaba da su. Misali, idan babba ya zo yana ɗauke da kaya, ko abokin babansu, ko muna anguwansu babba, ko ƙawar mamansu, ko wanne, ba sai an ce yau ga iyayenka ba, a'a, za a yi ƙoƙari a karɓa. Ran da yara suka je gidanmu na kirki yake sawa a neme su aure. In an ce aure, aure dai mun sani sunna ce ta ma'aiki Rasulullah. Aure ana yin ta ne don a haifar da zuri'a ingantacce, nagartacce. Aure kowane irin ibada, misali kamar murmushi ko kuma wanki da mace za ta yi. Murmushi ana cewa ana ba wa mace da namiji, ana ƙirga haƙoransu, duk haƙoran da ya fita, kowane haƙori guda ɗaya yake cikin auratayya lada ake samu a ciki. Ki sani cewa ba da ne ake samun nutsuwa da mu, amma wace irin mace ake samun nutsuwa da ita, abin da ya kamata kowace mace ta tambayi kanta ko da yaushe kenan. Ba a koyan sa a fina-finai. Aure ba a koyan sa, ilimi gaba ɗaya abin nema ne. Allah subhanahu wataala ya wani tambaya ya ce, hal yastawi alladhina ya'lamuna la ya'lamun? Shin